الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiye yin wasiya da Allah maɗaukakin sarki ya wannan al'umma, irin wasiyar da Allah ya yi wa al'ummar da ta gabaci wannan al'umma kenan, wasiyar tsoron Allah. Duk wanda Allah ya azurta shi da jin tsoronsa, ya ci ribar rayuwar duniya kuma zai rabauta a yinin alkiyama. Allah ka azurta mu da jin tsoronka. Babban munasabar da ta haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Azare, masarautar Katagum a nan jihar Bauchi, shi ne don buɗe wannan katafarin masallacin Juma'a. Wannan masallaci na ɗaya daga cikin masallatan Juma'a da aka danka ta a hannun wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Allah ya kaddara muke mata jagoranci, wanda wannan masallatai na Juma'a ya zuwa yanzu muna da sama da masallaci 10,000 da wani abu a Najeriya. Muna da sama da masallatai 60,000 da wani abu na kamsu salawat. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mun tattara dukkan bayanai na dukkan masallatanmu kai tsaye daga ofishinmu a Abuja. Ina iya kiran limamin wannan masallaci in yi magana da shi, in san halin da masallacin ke ciki, domin mun ɗauki namban limamin masallaci da na'ibin masallaci da ciyaman na kwamitin masallaci da ladanin masallaci da duk waɗanda yake alama ko albarka ko amanar masallaci na hannunsu, domin bibiyar masallatanmu, mu san halin da suke ciki, mu san irin ci gaba da ake samu, domin masallaci makaranta ce da za a karantar da al'umma. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi amanar wannan mimbari zai hau ya yi huɗuba ko ya karantar, ya san yana wakiltan wannan ƙungiya mai albarka, kuma ya san amana ce ta wakiltan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kada haushin wani ko tunanin wani ya ɗauke ka a lokacin da kake kan mimbari kana kallon bari ka huce haushinka akan wanda ya baka haushi. In kai haka, ka ci amanar wannan ƙungiya, ka ci amanar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don annabi ya ce malamai su ne magada annabawa, ba su gaji annabta ba, amma sun gaji ilimi da shiryarwa da karantarwa. Shi yasa ku duba ku ga an yi siyasa ta wuce, amma yau gashi a masallacin nan akwai masu ra'ayi daban-daban na jam'iyyu daban-daban, amma addinin Musulunci, sallah ya haɗa mu a wuri guda. Shi yasa duk lokacin da liman ya karkata ya yi wani abu da zai haifar da abin da ya shafi siyasa ko wani abu, sai ya sanya mishi kiyayya da waɗansu daga cikin mabiyarsa. A duk lokacin da ya yi ƙoƙarin haɗa kan al'ummarsa, sai Allah ya ƙara sanya mishi albarka, ya yi masa jagora. Amma akwai lokacin da za a iya ɗaukan wani matsaya da maslaha na al'umma wanda yinsa shine alkhairi ga musulunci da musulmai. To nan ko da akwai ɗaiɗaikun waɗanda ba su amince ba, ana duba maslaha amma, abinda zai taimaki al'umma baki ɗaya, sai a tsaya a ɗauki mataki. Bayan an ɗauki mataki, sai kuma a dogara ga Allah. Shi yasa Allah ya ga manzon Allah: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah." Lokacin da kuka ɗauki niyya, azama, za mu yi hukunci akan kaza ko za mu tafi akan matsayi kaza, to ku dogara ga Allah, ku zartar bayan kun dubi maslahan al'umma. ‘Yan uwa musulmai, haɗuwar mu a yau don buɗe wannan sabon masallaci, katafaren masallaci, wanda duk ya kalli wannan masallaci ko a ƙasar Saudi Arabia ya kai ya zamanto masallaci. Mutum guda ɗaya tak ya gina wannan masallaci cikin mutanenmu na alkhairi, cikin 'ya'yanmu na wannan lardi, cikin 'ya'yanmu na wannan gari, wanda Allah ya hore, domin ba kowa yake ɗauka ya ɗauki dukiyarsa ya saka a hanyar Allah ba, sai wanda Allah ya horewa, sai wanda Allah ya so shi da wannan alkhairi.
Akwai dubban waɗanda suka fi shi dukiya, waɗanda suka fi shi samun hali, amma Allah bai nufe su da yin irin wannan alkhairi ba. Wani tunaninsa shine buɗe waɗansu abubuwa na rayuwar duniya, baya ma tunanin komawa zuwa ga Allah. Amma wannan bawan Allah, Dr. Mukhtar Andu, ma'aikaci a Abuja, ya yi tunanin cikin hanyoyin da Allah yake mishi kafin ya koma zuwa ga Allah, bari ya yi tattali, ya yi wani aiki na addinin Musulunci wanda ko da baya raye, in ya mutu ya bar irin wannan aiki, ya mutu ya bar sadaka mai gudana, wanda manzon Allah ya ce: "Idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu illa min thalathin." In dan adam ya mutu, aikinsa ya yanke sai ta hanya guda uku: sadakatin jariya, ya mutu ya bar sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ya bar ilimin da ake amfana, aw waladin salihin yad'u lahu bil maghfira, ko ya bar ɗa da yake mishi addu'a. Baka iya komawa lahira ka shiga cikin kabari, kowane irin aiki kai ya yanke banda wayannan guda uku, inji manzon Allah. Wanda duk yake cikin kabari, in ya daga hannu ya ce: "Ya Allah, ka yafe mini, Allah, na tuba," sai Allah ya ce: "Ka bar wannan tun kana da rai a duniya, yanzu ba ka neman gafara a cikin kabari Allah ya karɓa." Kenan wanda yake da rai ne in ya ce: "Allah, ka gafarta wa wani nawa," sai Allah ce an karɓa. Da za ka je makabarta a ce duk su taso, an ba su minti 2 za su koma su mutu, me za su yi? Kowa zai zaɓi ina ma ya nafila raka'a biyu kacal. Amma kai Allah ya baka lokaci. Addinin Musulunci baya ainihin wato sanya ƙiyayya da gaba da hasada a cikin mabiya. Yanzu wani zai dubi wannan masallaci ya ce: "Ah, to kamar wannan bawan Allah ya gina masallaci, za a gina mishi irinsa a aljanna, ko a yi wa iyayensa. Ni ban da hali, ban da kuɗin da zan gina, to ya za a yi?" Musulunci bai barka haka ba, kai ma sai ya buɗe maka wani ƙofar da za ka samu aljanna irin wanda ya ɗauko dukiya ya kawo ya sanya don irin wannan aiki, shi ma a bashi lada. Talakawa ne a zamanin manzon Allah. Manzon Allah ya yi kira akan addini, a taimakawa addini, suka yi ɗaɗɗauko dukiyarsu suna bayarwa, su bayar don jihadi, su bayar don gina masallaci. Daga cikinsu akwai Sayyidina Usmanu, wanda manzon Allah sai da ya daga hannu ya ce: "Ya Allah, ka shaida na yarda da Usmanu, Allah ka yarda da shi." Manzon Allah ya roka wa Sayyidina Usmanu haka, saboda wata rana manzon Allah an tashi gidansa ba komai, ba abin da za a ci. Aisha ta ce Sayyidina Usmanu ya leko ya tambaya: "Ya labarin gidan nan?" Ta ce: "To ka sani, ba abin da za mu ce." Ba su iya tona asirin gidan, sai ya gane gidan ba komai. Ya je ya ɗebo abinci iri-iri ya kawo gidan, yana kawowa, yana shigarwa, yana kawowa. Sai da manzon Allah ya zo ya ga gida a cike da abinci, ya ce: "Wa ya kawo wannan?" Aka ce Usmanu. Manzon Allah ya daga hannu yana kallon alƙibla yana ce: "Ya Allah, ka shaida na yarda da Usmanu, Allah ka yarda da Usmanu." Sai yasa manzon Allah ya ce: "Ma darra Usmanu ma sana ba'da yau." Daga yanzu Usmanu an bashi garanti, duk wani abin da zai sake yi ba zai tozartar da shi ba, garanti shi dan aljanna. Sayyidina Usmanu ya yi ayyuka da yawa wa addinin Musulunci, har ma akwai wata rijiya a Madina wanda wannan rijiya ya zamanto Bayahude ke mallakarta. Ana kishin ruwa, an rasa yadda za a yi. Annabi yana cewa: "Biru Rom, wa zai saya mana Biru Roma, wannan ainihin wato rijiyar? Allah ya bashi aljanna." Annabi ya yi kira akan wannan rijiya. Bayahude yadda yake yi, sai ya sayar da tsada ruwan, sai an biya kuɗi ake ja. Sai na Usmanu da ya ji manzon Allah ya yi wannan, ya tashi ya tire Bayahude ya ce: "Na zo ne ka sai min da rijiyar nan." Ya ce: "Rijiya kana iya saye?" Ya ce: "Zan saya." Ya ɗebo mishi wani kuɗin da ya wuce hankali. Sai Sayyidina Usman ya ce: "Na yadda, zan biya." Sai da yadda za a biya, sai Bayahude ya ce: "Amma rabi zan sayar maka, rabin rijiya." Ya ce: "Ban gane rabi ba." Ya ce: "Yau ka ɗibi ruwa naka, ni kuma gobe in ɗibi ruwa." Sayyidina Usman ya ce: "Duk da haka na yarda." Ya biya wannan rijiyar.
Ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, rijiyar nan da kake nema a saya don a kuranyewa al'umma bakin ciki na kishin ruwa, na saya kuma na biya. Manzo Allah ya mishi addu'a, Allah ka ba albarka, Allah ya kaza. Sai ya ce, to amma annabi, ya Rasulallah, Bayahude ya sai min da rabin rijiyar. Annabi ya ce, menene rabi? Ya ce, ma'ana yau ruwan mallakan mu ne, gobe na Bayahude, jibi namu, gata nashi, haka dai yau washe gari. Manzo Allah ya ce, to ayi shela ga yawa al'umma musulmi, Sayyidina Usman ya saya wa kowa ruwa ya je ya ɗiba kyauta fi sabilillahi, amma ka sani gobe rijiyar ta Bayahude ne. Don haka duk wanda ya je ɗiba ruwa sai ya ɗibi na yau da na yaushe da na gobe. Bayahude washe gari sai ya zauna, ba wanda ya ce cikinka. Sai kuma ranar washe gari ta Sayyidina Usman sai a je a ɗiba har da wan shekare. Bayahude ya ce, ina Sayyidina Usman ya nemo shi? Zo ka sayi rabin ma zan sayar maka. Sayyidina Usman ya ce, a ni ma rabin ya ishe ni. A tsaya a haka. Karshe dai Bayahudan ya sayar ta hanyar wani kuɗin da ba su da kima. Sayyidina Usman ƙarshe ya haɗe wannan rijiya ya zama to mallaka na al'umma musulmi. Malaman tarihi suka ce wannan rijiya har yanzu yana nan a cikin Madina. Saboda haka irin wannan ruwan da alkhairi yana nan yana saduwa da Sayyidina Usman. To idan shi yasa Sayyidina Usman ya ce annabi ya ce duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mishi gida a gidan aljanna. Sahabban manzon Allah, annabi ya yi magana akan taimako, sun ɗauko sun ba da guduma. Talakawa sai suka zo suka ce, ya Rasulallah, an ba da gudumawa mawadata, mu ba mu da hali. Zahaba ahlud dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Masu mawadata sun tafi da lada, ya Rasulallah, suna sallah irin yadda muke yi, suna azumi, amma suna sadaka da dukiya, mu ba mu da abin da za mu yi sadaka. Annabi ya ce, ku koma ku je ku riƙa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, Allah zai rubuta mu kuma ladan sadaka irin yadda mawadata suka yi sadaka. Talakawa sun dawo suna subhanallah walhamdulillah, suna neman ladan sadaka. Sai mawadata ma suka ji wannan hadisin, sai suka kama su ma subhanallah walhamdulillah, suna sadaka da dukiya amma kuma suna tasbih. Talakawa suka dawo suka ce, ya Rasulullah, abinda ka koya mana nan mawadata sun kama su ma suna yi. Sai manzo Allah ya ce, ku yi haƙuri, wa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ku yi haƙuri, falala ce ta Allah, yana ba da dukiya ga wanda ya ga dama. Allah ya riga ya ba su. Don haka in Allah ya baka dukiya, ka gode wa Allah, sannan kuma ka tsaya ka yi ibada. Don haka sai kenan akwai hanyar da talaka shi ma zai samu lada na sadaka in yayi subhanallah walhamdulillah. Ba ma wannan kawai ba. Hadisin Ummu Habiba wanda ta ce manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, akwai wasu raka'o'i guda 12 a kowane rana, duk wanda kiyaye raka'a 12 kan sallar azhar, kai nafila raka'a biyu, kai sallama, ka sake biyu ka kawo, kai sallama, raka'a nawa? Hudu. Da an yi da sallar azhar ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? Shidda. Da an yi da sallar magariba ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? Takwas. Da an yi da sallar isha ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? 10. Kafin sallar asubahi kai raka'ata da alfajr raka'a biyu, sun zama nawa? Raka'a 12. Duk wanda ya kiyaye wannan a kowane rana, za a gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Za a gina mishi gida babba, in ji manzon Allah, a aljanna. Gashi nan sadaka. Malaman sunna suna da bambanci da malaman bid'a. In malamin bid'a ne zai karanta da irin wannan falala, sai ce a kawo sadaka, ko sai ce to ban baku ba, sai na ce na bayar. Aka raba kalla, annabi ya bayar, ai an gama, ba sai ka bayar ba, kai ma dama ba naka ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da kyakkyawan koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ƴan uwa musulmai, muna addu'a wannan masallaci Allah ya sanya albarka, yanda ya tsafta yayi kyau gani, Allah ya sa a ci gaba da kulawa da wannan masallaci, wanda za a danka musu amana su yi abin da ya kamata. Manzon Allah ya ga wata mata tana sharan masallaci a zamaninsa, aka ɗauki lokaci manzon Allah bai ganta ba, ya tambaya ina wance? Sai aka ce, Allah sarki, matan ta rasu ya Rasulullah. Annabi ya ce, ya ba ku gaya min ba? Sai suka ce, to ai Rasulullah, mun ga aikin ta sharan masallaci kenan, kamar sun kaskantar da darajarta.
Annabi ya ce, wannan mata ne mai daraja, ku nuna min kabarinta, har ta rasu ba ku gaya min ba. Aka ɗauki manzon Allah har zuwa makabarta, zuwa kabarinta. Annabi ya tsaya a kan kabarinta ya yi mata sallah. A wani ruwaya aka ce annabi ya tsaya ya yi mata addu'a. Dalilin addu'ar da manzon Allah ya mata, aka ce duk wanda ke makabartan Allah ya gafarta mishi. Saboda wa? Saboda mata mai sharan masallaci. Ya kamata ku kula da tsaftar masallaci, ku girmama masallaci. Masallaci babban wuri ne, shine mafi soyuwa a cikin gari. Duk gari ba inda Allah yake so kamar masallaci. Hadisi ne ingantacce daga manzon Allah: ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Ko ina gidan sarki, gidan gwamna, gidan alhaji, gidan attajiri, amma masallaci gidan wa? Allah. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Shi yasa ba a so a kira kowa tare da Allah, ba a haɗa Allah tare da kowa. Kar ka yi shirka da Allah. A tsaftace masallaci yadda muka gan shi haka ya zama duk lokacin da aka shigo an kula, an yi abin da ya kamata. Kuma sannan mu tsaya, kar wanda ya gina masallacin kuma ya zama har yanzu shine mai ɗaukar ɗawainiyar masallaci. Kowa ya sanya hannunsa a juhu, mu kawo tallafi da taimako ta yadda za a ci gaba da kulawa da masallacin. Ba ma wannan ba, masallacin ya yi tattali da tanadi, ya ɗauki ɗawainiyar 'ya'yan talakawa. A ce yanzu mun yi wani kwamiti, akwai 'ya'yanmu da suke da requirement na shiga university, za su karanto medicine ko engineering ko abin da ya kama da haka. Ga sunan, amma iyayensu ba su iya biya musu jami'a. Sai mu ɗauko mu ce ɗan gidan wane da wane, masallaci mun ɗaura wa kanmu kowa ya kawo ₦1,000 ɗaya a kowane sati, mu tara asusu. Bayan kulawa da masallaci, mu ce kuma mu biya admission wa wane ɗan gidan wane, ga karatun da zai yi a jami'a, ya je ya karanto bayan shekara 4. Yanzu mun ce muna da masallatan juma'a sama da 10,000. In kowane masallacin juma'a zai sponsoring medical doctor guda ɗaya, ba gwamnati ba, a cikin shekara 4, mu ɗauki masallaci sun haura yanzu 10,000, aƙalla mun kusa 12,000 ko 13,000, amma mu ɗauke shi 10,000. In kowane masallaci zai ba da sponsorship, ba ruwanmu da gwamnatin jiha ko ta local government, masallaci ya ɗauki ɗawainiyar ɗan talaka a masallatai 10,000, a cikin shekara 4 za mu yi producing doktoci guda nawa? 10,000. Najeriya likitoci nawa ake da shi? Ya kamata kwakwalwarmu ya dawo cewa masallaci na iya mana komai. Idan muka yi wannan lissafi, zai zama talakawa da za su yi karatu su dawo daga jami'a, ya yi karatun likitanci, in ya dawo, wane ne ya yi sponsoring scholarship ɗinka? Masallaci. Me kuke tsammani wannan in ya tafi ko America, in ya je wakiltar mu? Na je ƙasar Qatar ba da jimawa ba, tare da ne Malam Kabiru Gombe, wanda muka samu a ƙasar medical doctor, likitan zuciya, da shi ne a gaba, duk larabawan ƙasar suna girmama shi, Bafulatani ne, musulmi ɗan Najeriya. Ya yi karatu a Najeriya, amma yau babu wani likita a gabansa. Ina kawo wani misali. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya samu damuwa a baya, ya tafi asibiti a Germany don a yi mishi aiki a ƙashi. Likitan da ya samu zai mishi aikin ɗanmu ne daga jihar Zamfara. Yana gama aikin ya ce, "Sheikh, tashi." Da yin aikin da tashi a lokaci guda ko minti 30 bai ba. Ɗanmu ne yana can. ‘Ya'yanmu sun watsu a duniya, sun yi karatu, sun yi abubuwa iri-iri, kuma ‘ya'yan talakawa ba za su manta ba. Don haka ya ku al'umman jihar Bauchi, ya ku al'umman wannan masarauta, shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Dr. Zubairu Madaki a wannan jiha, ina kira gare ku, ku soma irin wannan tunani. Ba kawai mu buɗe masallaci mu tafi ba, wajibi ne a yi wani shiri da tsari da zai taɓa zukatan talakawa. Irin yadda muke da program na aurar da marayu, mun yi alwashin cewa duk inda muka ji labarin mareniya ta yi haddan Alƙur'ani mai girma a Najeriya ko a ina ne, ƙungiya za ta shiga cikin lamarin ta aurar da ita a matsayin uba.
Ire-iren wannan program za su taba zukatan yan uwa, za su taba zukatan al'umma, har ma wanda bai da shi zai ji cewa lalle akwai wani gata daga wannan ƙungiya mai albarka. Yan uwa musulmai, Alqur'ani mai girma yakan haskaka wa bawan Allah in yana karatun Alqur'ani ya samu basira. Duk lokacin da wani matsala ya taso, sai ya fara kallon Alkur'ani mai girma, ya fara kallon rayuwarsa da halin da yake ciki: menene laifina? Menene damuwan da wannan damuwa yasa ya same ni? Idan muka kama kallon halin da muke ciki a ƙasa, duk lokacin da gwamnati ta shuɗe, in wani gwamnatin ta zo, Allah zai ƙyale mu, Allah zai rabu da mu in muddin ba komawa Allah muke yi ba. Duk lokacin da kake tunanin cewa jarrabawan da ya same ka wani ne ya daura maka ba Allah ba, ka samu matsala. Ciwon kai in ka fara ji, in ka fara tunanin likita, baka kyauta wa kanka ba. Ka dogara ga Allah, ka san Allah ne ya sanya ma ciwo, amma kuma ya yarda ka nemi magani. Bayan dogaro ga Allah, yanzu nemi wa? Nemi likita. Yan uwa musulmai, Alqur'ani yakan haskaka mana basirar mu a duk lokacin da muka samu kanmu cikin wani hali irin yadda muka samu kanmu yanzu a Najeriya. Tsadar rayuwa, abin da ya faru jiya na yau daban, abin da ka saya jiya farashinsa yau daban, harkan taɓarɓarewar tsaro ta ko'ina, ana cikin tashin hankali. Sannan al'ummarmu talauci kullum ƙaruwa yake. Manoma a wurare da yawa sun yi noma sun kasa ɗebo abincin da suka noma, wani wurin ma an kasa noman, abinci kullum rubanyawa yake, kullum tashin hankali. Gashi nan yau na yau daban, gobe daban. Farko tukunna, Ƙur'ani ya haska mana basiranmu, mu gano menene laifinmu kafin mu tuna wani ya yi laifi. Laifin na da yawa. Ina da laifi, kana da laifi, gwamnati tana da laifi, ba ka iya fidda ita. Amma duk lokacin da kake kallon ita kadai, gwamnati ce da ta yi kaza, gwamnati ce da ta yi kaza, sai Allah ya ci gaba da barinka da haka. Kai kana kallon kai ba mai laifi ba ne, a ta jefa maka jarrabawa, ka kasa gane kana cikin jarrabawa. Amma idan kwakwalwanka ya nuna ma cewa to ni ma mai laifi ne, bari yau kai na hisabi, me Allah baya so da nake aikatawa, me zan yi don in tuba? Abubuwan da Allah ya halakar da al'ummomi magabata nawa ake aikatawa? Idan aka fara kallon irin wannan, to ya kamata mu tuba, to ya kamata mu gyara, to ya kamata mu yi kaza, to mun ɗauki hanyar neman gyara tsakaninmu da Ubangiji. Daga nan kuma, menene haƙƙi akan gwamnati da Allah ya bata amana, ya sanya mata amanan al'umma, lokacin da za su ɗauki jagoranci, har ma da rantsewa da littafin da na dogara da shi, littafin da ka dogara da shi, cewa ina rantsewa da Allah zan muku adalci? Manzo Allah ya ce duk mutumin da Allah ya ba shugabancin al'umma sai ya tausaya musu, sai ya yi adalci, Allah ka tausaya mishi, Allah ka yi mishi albarka. Duk wanda na ba Allah ya ba shi shugabancin wannan al'umma sai ya tsananta wa al'umman, Allah ka tsananta mishi. Annabi ya yi wannan addu'a. Kenan ya kamata kowane shugaba ya ji tsoron Allah. Allah zai tsaye da shi gaban ran tashin kiyama ya tambaye shi wannan amana da aka baka. Shugabanci ba ado ba ne da jin daɗi da walwala da samun kuɗi da ke cere ni, in yi gida mai kyau, in samu moto abin hawa, ‘ya'yana yau suna Ingila, gobe suna kaza, ba shine shugabanci ba. Umar dan Abdulaziz ya samu labari yana khalifa, ɗansa ya mallaki zobe, zoben ya kai dirhami 1000. Ya sa a kira ɗansa, ya ce cire wannan zobe, don kana ɗan shugaban ƙasa, sai da shi ka ciyar da miskinai 1000. Kada ka yadda in ganka da irin wannan. Masu mulki su sa ido akan 'ya'yansu, su sa ido akan matansu, su sa ido akan abin da suke yi, su yi wa kansu adalci, su ji tsoron Allah, su riƙa sallah tare da jama'a, ana yin abubuwa tare da mutane. Idan ana yi, talakawa Allah zai sanya musu ƙaunarsu. Ƙur'ani cewa yake: alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Wa'anda in mun ba su sarauta su riƙa sallah tare da mutane, suna umarni da abu mai kyau, suna hani da mummuna, suna umarni da ba da zakka, ana yin komai tare da su, sai kaga talakawa suna ƙaunar su.
Kuma a riƙa sanin me kake yi. In an shiga cikin wani hali, ku yi bayani: ga tattalin arzikinmu, ga halin da muke ciki. Ku zauna da masana masu hankali da maluman addini da wane ne, ga halin da muka samu kanmu a ciki, mu tattauna, mu ba wa juna shawara. Daga nan sai mu ɗauki matsalan ba naku ba ne, namu ne baki ɗaya. Amma kana nesa, muna nesa, muna kallon kai mai laifi ne, kai ma kana kallon mu masu laifi ne, an riƙa samun damuwa kenan. Manzon Allah ya ce shugabanni na ƙwarai su ne waɗanda sun hango jama'a suna addu'a gare su, jama'an da sun hango su suna musu addu'a, su ne alkhairin shugabanni a cikin al'umma. Ya ku yan uwa, mu riƙa haskawa da basira, muna kallon ainihin wato yadda lamura suke tafiya da ainihin wato kwakwalwarmu. Ku dubi Alkur'ani mai girma da Allah ya magana akan sabon manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a yaƙin Uhud. Allah ya ce: "Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum." Lalle waɗanda suka juya da gudu lokacin da ƙungiyoyi biyu suka haɗu, da mutanen Makka kafirai da kuma manzon Allah da sahabbai, aka yi yaƙin Uhud. A wannan yaƙi sahabbai sun juya da gudu bayan manzon Allah ya ajiye waɗansu sahabbai cewa ku zauna a nan, ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kar ku yadda ku sauko. Da suka ga an ci ganima, an samu nasara, suka sauko. Ƙarshe Khalid bin Walid, kafin ya musulunta, ya biyo ta kansu, aka yi kace-kace da su, yaƙi ya kare. Sai gashi nan an haura kan dutse an gugudu, har ma ana cewa an kashe manzon Allah, an kashe manzon Allah. Wannan yaƙi sai da ainihin wato aka dinga kururuwa na shaidan, sai da manzon Allah ya tsaya yana kirari, yana cewa gashi nan yana da rai. Sauran sahabbai suka riƙa dawowa a hankali. Wannan gudu a wurin wannan yaƙi laifi ne babba a wurin Allah. Sai Allah ya ce waɗanda suka juya da baya suka gudu a wurin wannan yaƙi, ai Allah Maɗaukakin sarki ya san shaiɗan ne ya rinjaye su, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Saboda haka sai kenan, me yasa suka yi wannan gudu? Me ya same su? Shaiɗan. Don haka sai kenan idan har haka ya faru da sabon manzon Allah, to mu ma Allah Maɗaukakin sarki na iya jarraba mu da abubuwa iri-iri. Shi yasa wajibi ne mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Al'ummar al'ummomi sun gabata, Allah ya kama su da zunubansu iri-iri. Akwai waɗanda Allah ya aiko musu da iska ya halaka su, akwai waɗanda ruwa ya nitsar da su irin Fir'auna, akwai wanda earthquake, girgizan ƙasa, ya halaka su irin ainihin wato Karuna, akwai waɗanda aka yi musu tsawa. Kowanne da laifin da yawa Allah. Allah ya kawo wannan ne don ya zama abin togaciya, abin lura. Yan uwa musulmai, a cikin al'ummar mu a yau masu yin shirka da Allah, waɗanda suke fusatar da Allah, suna da yawa. Akwai wanda saboda mulki, idan an ce mishi ya kama jariri ya kashe ko ya yi wani abu na shirka, sai ya yi wajen ya samu mulki. Akwai waɗanda saboda neman duniya za a sanya ya riƙa kirayen aljanu, ya yi yanka, ya yi wani abu na shirka da Allah, wanda in ya mutu akan wannan hali Allah ba zai gafarta mishi ba. Akwai masu aikata irin wannan, ya ku bayan Allah. Akwai maciya riba, akwai masu cin hanci da rashawa, akwai masu zinace-zinace, akwai masu luwaɗi, akwai masu ainihin wato tauye mudu abubuwa, akwai mahasada, akwai masu girman kai. Duk cikin mu wa'annan laifuffuka ne da Allah Maɗaukakin sarki yake togaciya a tuba zuwa ga Allah. Akwai waɗanda salloli ma ba sa kulawa su yadda ya kamata. Akwai waɗanda yanzu ibada su bai tashi sai lokacin azumin Ramadan wanda muke fuskanta. In kaga masallaci ya cika, to watan azumin Ramadan ne. Da zaran watan ya wuce shi kenan. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da al'ummar mu. Ya Allah, muna fuskantar watan azumin Ramadan, ga yanayin zafi, Allah ka kawo mana sauƙi. Ga yanayin halin da ake ciki na tattalin arziki ya kare, Allah ka sanya al'ummar mawadata su yi tunanin me za su yi don samun sauƙi ga talakawa. Allah ka sa jagororinmu su yi abin da ya kamata don a samu sauƙi. Ya ku bayin Allah, hanyoyin samun albarka a wannan addini mai sauƙi ne: komawa wa Allah, tsoron Allah. Allah Madaukakin sarki na cewa daga cikin hanyoyin samun albarka akwai jin tsoron Allah. Da alƙariya da garuruwa za su koma wa Allah su tuba, su yi abin da Allah yake so, da an buɗe musu ƙofofin arziki daga sama, ƙofofin arziki daga ƙasa. Kenan tsoron Allah ke sa Allah Madaukakin sarki ya kawo alkhairi. Me Allah ya gaya wa mutanen Makka? Falyabudu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Ku bauta wa Ubangijin wannan ɗaki. Wani ɗaki? Ɗakin Ka'aba. Dalilin bautan Allah shi kaɗai, sai Allah ya ba ku kwanciyar hankali, ya ba ku abinci. Allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su bayan suna jin yunwa. Muna cikin jin yunwa, wa zai ciyar da mu? Allah. Shinkafa ya yi tsada, masara ya yi tsada, ba taɓa ganin irin wannan ba. Wane ne zai kawo mana sassaucin farashi da tsadar rayuwa? Allah. Wa amanahum min khawf, ya ba su aminci daga tsoro. Daga nan ka tashi ka je Maiduguri, ba ka tsoron kowa akan hanya. Ka tashi ka je Sokoto, ba ka tsoron kowa a hanya. Da tunaninmu da ainihin wato lissafinmu, ba za a zo irin wannan lokaci ba da za ka samu a ce wai za ka kana tsoron tafiya dare. Shekaran jiya muna Kumasi, Ghana. Shekaran jiya mun tashi wa'azi a Kumasi, Ghana, da ni da Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe da Alaramma Nasiru Gwandu. Karfe nawa muka tashi wa'azi? Karfe 2 dare. Daga Kumasi muka kama hanya zuwa Akara. Ina ce ana sanarwa a wurin wa'azi cewa da an tashi za mu bi hanya. Na kira MC na ce, "Kai, ai bai kamata ka faɗa ba." Ya ce, "Akara makalla, ba a Najeriya kake ba." Inna lillahi. Saboda haka ƙarfe 2 muka bar wurin. Irin yadda da kake tashi ƙarfe 2n dare ka bar wannan gari na Azare zuwa Onitsha, haka muka kama hanya. Muna shigowa Akara ana kiran sallan asubahi. Muka yi sallan asuba, daga nan muka kwanta muka yi bacci, muka tashi da yammaci muka hau jirgi muka sauko Abuja. Shekaran jiya, jiya muka zo ina Bauchi, yau ga muna ana. Saboda haka wannan ke nunawa wato al'amura, tsoron Allah na sa Allah madaukakin sarki ya cire mana tsoro, ya cire mana yunwa, ya cire mana talauci, ya dawo mana da cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Qur'ani ya ce duk abin da kuga ya same ku ba, Allah ya yi rangwame ne da mafi daga cikin abin da kuke aikatawa. Da Allah zai kama ku da abubuwan da kuke aikatawa, da al'amarin ya fi haka. Ya Allah, mun tuba, kai ka kama mu. Ya Allah, Allah kar ka kama mu da irin abin da wawaye muke aikatawa. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Abin da za mu yi ta yi kenan, muna istighfari, muna neman gafara, sai kaga Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Yan uwa musulmai, daga cikin abin da ke kawo albarka akwai addu'a ga 'ya'ya. 'Ya'yanmu, kada mu yawaita tsine musu albarka. In sun yi laifi, Allah muku albarka. Akwai wa 'ya'ya mata, lokacin da za a yi aure a yi addu'a, saduwa da mata a yi addu'a, in an haihu a yi addu'a, kafin ta haihu a yi addu'a. Yara suna bukatan addu'o'i. Tarbiyyan wannan zamani na da bambanci da tarbiyyan mu na jiya. Menene zai taimake mu? Sai addu'a. Annabi Zakariya kafin ma ya haifi ɗansa Annabi Yahaya, cewa yake, "Ya Allah, jikina ya rauni, kaina ya yi gurgura, matata ba ta haihuwa, ya Allah ka bani ɗa. In za ka bani ɗan kuma ka bani wanda ka yarda da shi." Sai da ya tashi yana addu'a cikin dare, yana sallah, mala'ika ya kira shi ya ce, "Allah ya ce in zo ma albarka, in maka albishir, za ka haihu, ɗan kuma sunansa Yahaya." Tun kafin matan ta yi ciki ta haifi ɗan, Allah ya yi wa ɗan suna, kuma sannan Allah ya ba da labarin zai haifi ɗa mai albarka, albarkacin addu'a da ya ringa yi. In mata ka ta ciki, kai ta addu'a. Ya ku yan uwa, yawaita wa 'ya'ya addu'a zai sa al'amuran al'umman mai canja. Tsine musu albarka da haife-haifen 'ya'ya ba ta hanyar aure ba shi ke haifar mana da halin da muke ciki. Ka kira yaro ka ce ka bari, ba zai bari ba. In an bincika sai a gano dan wane ne anguwa, sai a samu an haifo shi ne ta hanyar rashin aure mafi yawansu. Don haka ya ku yan uwa musulmai, daga cikin abin da ke sanya albarka wa ƙasa, yawaita addu'a da neman ainihin wato Allah madaukakin sarki ya ansa mana. Shi yasa Annabi Nuhu da ya dinga addu'a Allah ya bashi masauki, ya sauka a masauki mai nagarta mai albarka, bayan da Allah ya sauko da ruwan tufana. Ko tafiya za ka yi, kafin ka je masaukin, yi addu'a Allah ya saukar da kai masauki mai nagarta. In ka sauƙi a masauki, Annabi ya ce duk wanda ya sauka a masaukinsa ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq kafa uku, zai tashi lafiya, ba bala'i ko masifan da zai same shi. Wannan yana karantar da mu muhimmancin addu'a wa ƙasarmu. In mun ci gaba da addu'a, Allah zai sanya albarka.
Manzon Allah ya koyar da addu'a na ainihin wato albarka da zaman lafiya cikin abin da ka samu na mulki ko na dukiya, kai ta addu'a kamar da ya koya wa ainihin wato Hassan jikansa. Wajibi ne mai ta addu'o'i. Sannan daga cikin abin da ke sanya wa dukiya albarka wurin kasuwa, yin gaskiya. Ɗan kasuwa kare rantse da Allah alhalin ya san ƙarya yake. Ka iya samun ribar, amma Allah ya cire albarkar da ke ciki. Annabi ya ce da mai saye da mai sayarwa suna cikin albarka in muddin ba su rabu ba, suka yi kasuwanci saboda Allah da tausaya wa juna, sai Allah ya sanya albarka. Yan uwa, in aka sa ƙarya da ha'inci da cin amana da algus, sai Allah ya cire albarka. Kuma idan mutane suna tauye mudu da skeli a wurin kasuwanci, sai Allah ya jarrabe su da fari. A yi ruwan sama, ka shuka buhu 10, da kyar ka samu buhu ɗaya. An samu fari saboda 'yan kasuwa suna tauye mudu. In an riƙe dukiya ba a ba da zakka, sai Allah ya riƙe ruwan sama. Duk abin da kuka aikata sai Allah ya aikata. In zinace zinace yawa, sai Allah ya turo da musifar mutuwa da cutar da ba su da magani. Hadisai sun nuna mana irin wayannan. Wayannan ne ya kamata a yi ta tunasar da mu don mu gyara riƙe alkawari da amana. In mun koma wa littafin Allah wa alqur'ani, sai albarka, sai arzikin mu tattalin sa ya farfado. In mun kauce wa littafin Allah, sai Allah ya sanya mu cikin kunci da tashin hankali. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya ƴan uwa musulmai, daga cikin albarka, yayin da zaka ci abinci ka ce bismillah. In ka ce bismillah, Allah ya sanya wa abincin albarka. Annabi ya ga yaro na cin abinci da hagu, annabi ya ce kama hannunsa, ka ce ya ci da hannun dama kuma ya ci gabansa, sai Allah ya sanya albarka. Manzon Allah na cin abinci tare da sahabbai su shida, sai wani balarabin kauye ya shigo. Ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.